الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Amma ba'adu, fa ya ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi mai tarin albarka, wanda muke karatu cikin littafin Aljami'u li Ahkami Fiqh Sunna. Aljami'u li Ahkami Fiqh. Da Allah wani ya rufe wannan ƙofar. Aljami'u li Ahkami Fiqh Sunna na babban malami Al'allama Muhammad ibn Salih al-Usaimin, a wannan masallaci na ƙofar Mai Unguwa Bababa da ke Sabon Ƙaura a nan cikin garin Bauchi. Wannan shine darasinmu na 41 a cikin wannan littafi, kuma darasin da za mu gabatar bayan hutun azumi ko? Yawwa, bayan hutun azumi. A yau muna 28 ga watan 10, watan Shawwal. Hijiran manzon tsira, manzon rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana 1446, wanda ya daidai da 26 ga watan 10, miladiyan aihuwan Isa alaihi salam yana 2025. Idan ba mu manta ba, muna magana ne a wannan littafi akan ahkamul haidi, hukunce-hukuncen haila. Mun faɗi hukunce-hukuncen da yake da alaƙa da haida, hukunce-hukunce masu tarin yawa, kamar yadda malam ya ce hukunce-hukuncen da ke da alaƙa da haida sun kai kaman guda 20, amma ya ambata mana wanda ya fi faruwa dangane da abin da ya shafi haila. Ya ambata mana wanda ya fi faruwa. Mun yi magana akan abin da ya shafi sallah ga mai haila, in ba a manta ba. Muka yi magana akan hukunce-hukuncen da yake da alaƙa da azumi ga mai haila. Muka yi magana akan ɗawafi na mai haila. Muka yi magana akan shin, wato ma'ana ɗawaful wada, mai hukuncinsa dangane da abin da ya shafi mai haila. Muka yi magana akan zama a masallaci dangane da abin da ya shafi mai haila, menene ya shafi zamanta a masallaci. Muka yi magana akan jima'i dangane da abin da ya shafi mai haila. Muka yi magana akan shika dangane da abin da ya shafi mai haila, da sauransu ne daga cikin hukunce-hukunce. A yau za mu tashi a alhukumu athaminu, ko in za mu yi rewinding na hukuncin da ya shafi mai haila na baya, sai mu ce shine abin da ya shafi alhukumu asabi'u, hukunci na bakwai dangane da abin da ya shafi mai haila, shine abin da yake da alaka da shika. Muka ce fa ya harumu ala zauji talaqul haidi hala haidatiha, ya haramta akan miji ya saki mata wacce take haila a lokacin da take yin haila ɗin. Me yasa ya zamo haramun? Saboda manzon Allah, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ayyuhan nabiyyu iza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna. Allah ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan hukunci. Almuradu ummatahu, abin da ake nufi kuma shine al'ummarsa sallallahu alaihi wasallam. Yace ya ayyuhan nabi, ya kai annabin Allah, iza tallaqtumun nisaa, idan da ku saki matanku. Kaga ashe an ambaci annabi ne, amma wa ake nufi? Al'ummansa sallallahu alaihi wasallam. Idan za ku saki mata, to ku sake su li'iddatihinna, a cikin yanayi da halin da kuna sakansu za su ɗora ƙirga kwanakin iddansu. Kenan in an ce ka saki mata a yanayin da za ta ɗora kwanakin haddan iddanta wajen ƙirge, kaga kenan ashe ba za ka sake ta lokacin da take haila ba. Domin idan ka sake ta a sa'ad da take haila, mata ne tana haila, ƙila tana hailan nan da kwana 7 ko kwana 8 ko kwana 10, ta yi kwana 1 ko kwana 2 sai ka sake ta. To yanzu tana da hailan da za ta yi kwana 8 tana yi. Jama'a muna ganewa? To wayannan kwanaki a samu wani ya ma wa'yancan magana ko a rufe ƙofa. A lokacin da aka sake ta sai ta yi kwana 1 ko kwana 2 ko kwana 3, tana haila kafin nan sai aka sake ta. To sauran kwanaki 7 ɗin da zai biyo bayan nan, muna tare? To wayannan kwanaki fa kar a manta ba da a ƙirga shi. Wayannan kwanaki ba za a ƙirga su a matsayin kwanakin idda ba. Jama'a mun ji wannan? Ko maimaita? Maimaita? Allah ya ce, iza tsallaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihin. Idan da ku saki mata, ku sake su a cikin wani irin yanayin da ana sakanta za ta fara ƙirga kwanakin iddanta. To tunda wannan shine dokan da Allah ya sa, kenan kaga ya nuna cewa ba da ka saki mata kenan a lokacin da take haila ba, domin ba za ta fara ƙidaya ba sai ta jira ta gama kafin kuma ta fara ƙidaya. Kaga ka ƙara mata, ka ko cutar da ita. Jama'a mun ji wannan? Allah ya dacar da mu. Sai ya ce don haka ne idan da ka sake ta ba ka son ta samu wannan matsalar, to a wani lokaci ya kamata ka sake ta? Sai ka sake ta in ma dai ya zamo tana da ciki ko kuma tana cikin tsarki wanda baka shafe ta a ciki ba. Idan tana cikin tsarki, amma tsarkin da ka shafe ta a ciki shi ma ba a da tabbas, domin ba a sani ba lokacin da ka shafe ta nan ta samu ciki ko ba ta samu ciki ba. Eh? Wannan shine hukunci na farko da ya kamata a gane. Idan ka samu da mata, ai ka saki mata tana cikin haila, to ka saba ma Allah. Saboda Allah ta'ala ya ce fatalliquhunna liiddatihinna. To yanzu tana cikin haila sai ka sake ta, ka saba ma Allah. Shi yasa ma ɗan Sayyidina Umar, wato Abdullahi ɗan Umar kenan, a lokacin da ya saki matansa kuma tana cikin haila, Mata ta gaya wa Umar lokacin Annabi yana raye, sai Umar ya je ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce ɗana Abdullahi ya saki matarsa kuma matar tana haila. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce murhu falyuraji'ha, ka je ka umarce shi ka ce masa injini na ce ya dawo da ita. Ya dawo da ita, summa layumsikuha, ya dawo da ita kuma ya riƙe ta a matsayin matansa hatta ta tuhura, har ya zuwa lokacin da za ta yi tsarki. Summa tahidu, sannan ta sake haila, summa tathuru, sannan ta sake samun tsarki. Kun ji umarnin da manzo Allah ya bayar. Ya dawo da ita tunda tana haila, ta zo ta zauna a matsayin matarsa, sannan sai ta yi tsarki. Eh? Idan ta yi tsarki, ya ci gaba da riƙe ta har wani hailan ya sake zuwa. Idan wani haila ya sake zuwa, sannan a sake samun wani tsarki. To daga nan an gama, an masa hukunci, an gama. Sa'an nan idan tana cikin wannan tsarkin kafin ya shafe ta, yana da dama in ya ga dama ya sake ta, in ya ga dama ya ci gaba da riƙe ta a matsayin matarsa. Jama'a mun gane wannan hukuncin. To amma magana akan cewa haramun ne mutum ya saki matarsa tana haila. Eh? Haramun ne mutum ya saki matarsa tana haila, wannan hukunci akan keɓe wasu hali guda uku. Jama'a mun gane? Akan keɓe wasu hali guda uku, wasu situation guda uku. To kaman ka ce wani irin situation ne guda uku wanda wannan hukunci bai shafe su ba, sai aka ce maka situation na farko shine iza kana talaqu qabla an yakhluwa biha aw yamassuha fala ba'asa an yutalliqaha wa hiya ha'id li'annahu la iddata 'alayha hina izin. Idan mutum ya saki mata kuma matan tana haila, amma matansa ne ya sake ta tana haila, sai dai bai sadu da ita ba, an ɗaura aure bai sadu da ita ba kuma tana haila, idan ya sake ta a wannan lokacin to bai aikata haramun ba. Yeah? Saboda matan bai sadu da ita ba ko kuma bai keɓanta da ita ba, domin irkha'us sutur yujibu sadaq, haka Malikiya suka ce. Keɓanta daga kai sai mata yana sa ta ci sadakinta. A musulunci da mutum zai auri mata sai su shiga mota mai tinted glass, kaga an samu khalwa, matansa ne suna mota mai tinted glass, shikenan ta ci sadakinta, saboda an samu alkhalwa, an samu irkha'us sutur, ba ruwanmu da me suka yi a ciki. Eh?
Wato a haka ma sai ta shiga ɗaki.
Daga zaran sun shiga ɗaki da shi, an rufe ƙofa, ba ruwanmu da me ya faru a cikin ɗakin. Eh? To wannan halwa ɗin sai aka kwatanta shi da a zamanance idan aka samu mota mai tinted glass wanda yake ciki ba za ka san me ake yi a ciki ba, to shikenan an keɓanta da ita, ana ba ta hukuncin ta ci sadakinta. Jama'a muna gane? To idan bai haka da ita ba, bai sadu da ita ba, sai kawai kuma tana haila sai sake ta, to bai aikata haramun ba. Jama'a mun ji abu na farko, wannan hali na farko kenan. To kaman ka ce meye hujja akan wannan, sai ce hujjan shine dokan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ne Fatalliquhunna li'iddatihinna. Ku sake su a cikin halin da za su ci gaba da ƙirga hailansu. Ko? To yanzu wannan bai sake ta ba, kaga kawai sai ta ci gaba da ƙirga mai iddanta. Abu na biyu shine iza kana al-haidu min halil hamli wa sabaqa bayanu sababu zalika. Iza kana al-haidu fi halil hamli, idan hailar da take da shi take yi din haila ne na wani situation ɗin da mata ce amma ita ko tana da ciki tana haila. Ana samun irin wannan matan. Mata ne wadda ko tana da ciki tana haila, to sai zamana tana wannan irin hailan nata, alhali ya san tana da ciki, sai ya sake ta. Eh? To wannan irin haila ɗin baya cikin hailan da aka haramta shika a cikinsa, saboda haila ne da yake zuwa ko da ana da ciki. Kuma yin ko saken mata, shikan mata a sa'ad da take da ciki halal ne. Situation nawa? Situation biyu. Sai situation na uku, idan mutum ya saki mata, shikar da aka gina shi akan hul'i, shikar da aka gina shi akan hul'i, eh? To wannan shika ɗin ko da tana haila aka yi shi, to ba a saba ma Allah ba. Maimaita? Idan mutum ya saki mata, shikar da aka gina shi akan iwat, wato fansa ko musanya. Kun san musulunci ya baka dama har so ɗaya, so biyu, so uku, ko? Kana da dama ka saki mata ka dawo da ita, ka saki mata ka dawo da ita, har a samu shika guda nawa? Shika guda uku, igiya uku kenan. To ita mata kuma, ita ma tana da dama ta rabu da kai idan ba ta son ka. Ai mun gane wannan. Saboda musulunci ai ba zalunci a ciki, ba dole, ba siɗiɗi, ba saɗaɗa, ba komi, ba ta son ka ne. To tana da dama ta rabu da kai. To amma wani irin rabuwa da kai shine ta biya ka ko ta yi maka abin da ake kira hul'i, ta fanshi kanta, ta baka abin da za ka yi aure da shi. Saboda da baka aure ta ba sanda ta yadda za ta zauna da kai a matsayin miji. Idan aka ba ta dama na ta sake ka, kamar yadda aka ba wa namiji dama, to mata za su samu dama su cuci mazaje. Sai ta zo ta lallaɓe shi ya aure ta, bayan nan ta ce na sake ka. To sai musulunci bai bar wannan ƙofar haka ba. Sai ya ce idan dai har ta yadda ka kashe kuɗi ka aure ta, to ba ta da dama ta ce ta sake ka. Amma kuma ga wata ƙofa. Tun da rayuwa ne, an san zai iya yiwuwa yanzu ta ji ba ta yi. Haka ne? To sai dai ta fanshi kanta, shine ta kawo wani abu. Jama'a muna gane? Me dalilin cewa mata za ta iya fansan kanta? Wannan dalilai suna da yawa da ya tabbata a cikin littafin Allah da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallim. Misali shine hadisin Ibn Abbas, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, da ya ruwaito mana cewa anna imra'ata Sabit ibn Qais ibn Shammas, matan Sabit ibn Qais ibn Shammas ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai ta ce ya Rasulallah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce mijina ba na zarginsa da mummunan hali, ba na zarginsa da naƙasu a cikin addininsa, halinsa mai kyau ne, ɗabi'ansa mai kyau ne, ba ni da kes a wannan, ba ni da kes a addininsa, amma haka kawai na ji ni ba zan iya zama da shi ba, ba na san sa.
Eh? Ana samu haka ko ba samu? Ana samu. Ana samu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, to in haka ne fa, domin abin tace walakinni akrahu al-kufra fil islam, sai dai ni ina jin tsoron, ina kin kafirci a cikin musulunci. Me take nufi da kafirci a cikin musulunci? Ta zauna tare da mutum tana musulma, yana musulmi, amma ta kasa cika masa haƙoƙinsa na auratayya saboda ba ta san shi. Ta ce abin da take jin tsoro ke. Kaga wannan ta faɗi iya gaskiyanta. Sai ce mata, to fa za ki mayar masa da lambunsa, hadiƙarsa, saboda lokacin da zai aure ta, lambu guda da yake da shi, gadin, ya ɗauka ya bayar. Saboda sadaki fa ba wasa ba ne ba. Sadaki ba wasa ne ba. Yanzu ne ake wasa da sadaki, ana ƙoƙarin ko don a tallafo auren ne ko yaya ne, ban sani ba. Eh? Yanzu dai a malikiyance da muke magana, sadaki a malikiyance, wato rubu dinarin ɗin nan, nawa ne rubu dinarin yanzu? 181,000 ne yanzu. 100,000 da 81,000, saboda deterioration na value na naira kullum daɗa faɗuwa yake. Naira 100,000 da 81,000. Na'am.
Kamar sai yau sai na je neman aure, sai aka yi min sadaki.
Eh. Na'am.
Misali, sai aka ce in ba da 190,000.
Eh.
Sai na ba da 190,000 din yau.
Eh, amma ba a samu daman ɗaura auren ba.
Shi kenan malam.
Yawwa, sai lokacin da sadakin ya zarce haka. To yaya? Eh, duk ya halatta ɗaura. Saboda ai dama taƙayyidi da rubu dinarin ɗin malikiya ne suka sa. Saboda idan akwai khalifa, daula ta musulunci, yana da dama ya ce kai duk aure sai an biya rubu dinarin. Malamai sai suka ce ya halatta ya zartar da haka. Saboda zai zartar ne yana la'akari da wasu abubuwa. Eh? Ana la'akari, yanzu misali halin da ake ciki na auratayya, ai idan kuka yi la'akari, wai waye ake ƙwara ne? Uban ya ne ake ƙwara. Uban ya ne. Ko ba haka ne, matasa ku ji tsoron Allah. Uban ya ne ake ƙwara. Kai shi yake shan wahala. Kai za ka ga ‘yansa ka ce kana so, ka yi kaza, ka je ka mata kaza, ka mata kaza, ka in an ce kawo sadaki ya ka kawo 150,000. 150,000 ɗin nan a shiga kasuwa a gani. Kuma a hakan sai ka ce kana son gado, kana son katifa, kana son kushin, kana son kayan cikinsu, kana son ma a hakan ma a sake ka maka da shinkafa da masara da manja da man gyaɗa. Jama'a ba haka ba ne? Idan sosai har kwanon da zaka ci abinci sai an kawo. In ba a kawo ba ka zage ta. Gaskiya a duba wannan al'amarin. Na'am. Ba shari'a ba ne.
Halal ne, ya halatta a yi haka.
Ya halatta, amma dai ba shari'a ba ne. Ita abin da shari'a take gani, wannan sadakin fa da ka bayar, wani abu ne wanda zai sa saduwa farjin ta zama maka halal, shine yasa ka bayar. Da haka al'ada ce. Abin da aka sani kawai a zamanin annabi, duk da cewa al'ada ne na larabawa har yanzu ma suna yi, mata idan za aka yi aure ka biya sadaki, in za a zo gidanka wanka kawai za a yi, a caɓa ado, dama ita kake so, na haka ta yi kwalliya, ta yi dayis, ta yi waye-waye ta zo. Ina ɗakinta yake ka tanada, ina gadonta yake ka tanada, ina kushin ɗinta yake ka tanada, ina akwatin kayan sawanta ka tanada, ina fankeke da zagazal da boda da waye da waye duk ka tanada. Ita ne ka aura, da haka ita ne za a kawo maka. Ko Ba haka? Da ana yin haka, da iyaye sun ɗan samu sauƙi. Wallahu ta'ala alam. A taƙaice, na'am. Su al'ada ne, su ma al'ada ne. Abinda musulunci ya ce ka ba da sadaki, wannan sadakin za a bata ne, kuma kai ne ita ne ka aura, da haka ita ne za a kawo maka. Ba wani shari'an da ya ce dole a kawo maka da kaza ko da taburma, kai ka san inda za ka ino. Shi yasa wasu suke sauƙaƙa ma kansu. Idan ka zo neman aure, nawa ne sadaki? Zai ce a'a, sadaki ka je duk abin da za ka iya kwanciya da ita da shi, ka je ka yi. Kuma shi kenan. Yawwa. In ka ga a taburma ne za ku kwanta, wannan matanka ne.
Da Allah su aka rama Da saki ya yi karanci.
Na? Sosai ma.
Yanzu wannan lambu su kutum.
Lambu ne fa, sukutun fa.
Garden ko orchard ɗin nan.
Yanzu ka ɗauka cewa a nan ƙasan ne a yanzu gonan kanshi nawa za a saya. Ballantana abin da ke ciki na ayaba ne, na wani gwanda ne, na wani kaza ne, wasu dabinai, su nasu ma lambun dabino ne.
Wasu korama.
Ya ɗauka gaba ɗaya ce shine sadaki. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, to fa zaki dawo masa da lambunsa, tace za ta dawo da shi. Yace shikenan. Sai aka bashi kayan shi. To karatunmu dai shine, ai ba annabi bai tambaye ta a wannan lokacin tana haila ko ba ta haila ba. To kenan idan shika an yi shi ne shikar da aka yi shi bi iwadin da iwad, ko? To ba a buƙatan ya zamana sai lokacin da ba ta haila kafin shikan ya faru. So wayannan su ne hali guda uku da ba za a lura mata tana haila ko ba ta haila ba kafin a yi me, kafin a sake ta. Allah ta'ala ya datar da mu. Malamai kaman Ibnu Qudama a cikin Al-Mughni yayi ƙoƙari ya hararo hikiman da ke cikin wannan, hararo mana hikimar da ta sa idan aka yi shika na hul'i aka ce ba za a damu da tana haila ko ba ta haila ba. Ya ce dalilin shi ne mafsada ne guda biyu, cutarwa ne guda biyu. Cutar wanda ya sa aka ce ka tsaya sai ta gama haila kafin ka sake ta, saboda idan ka sake ta tana haila tana Allah Allah ta dawo gidanta, yanzu gashi ka ƙara mata kwanakin da za ta kasance a ƙarƙashinka. Ka ƙara mata me? Kwanakin da za ta kasance a ƙarƙashinka. Tunda ka ƙara mata wayannan kwanaki wanda za ta kasance a ƙarƙashinka, ashe kenan ka ƙara mata, ka cutar da ita. Jama'a muna gane? To wannan cutarwan domin a kauce masa, shi yasa aka ce kar ka sake ta, sai dai kai ɗin ka jira lokacin da za ta yi tsarki da baka shafe ta a ciki ba. Mun ji wannan? Sai aka ce to amma idan ita ne take cutuwa da zama da kai, ta kawo kanta don ku rabu, to a ce ka jira sai ta yi tsarki, ai an ƙara mata cutarwa kenan. Jama'a mun gane hikiman? To Allah ta'ala ya datar da mu. To duk wayannan fa mun faɗe su ne a bayanan karatun da ya wuce. Yanzu ne za mu tashi a sabon hukunci. Shine hukunci na takwas dangane da hukuncin da ya shafi mata mai haila. Shine hukuncin da ake kira i'tibaru iddata talaq bihi. I'tibaru iddatu talaqi bihi, ay bil haidi, lura da adadin kwanakin shika. Idda na at-talaq, na iddan da za ta yi, ba mata tana yin idda ban an sake ta? Mukan ce idda ko in an yi shika, sannan in an mutu ana kiran shi takaba da Hausa.
Amma da Larabci duka idda ne, illa iyaka wannan ana kiran shi iddatu talaqi, wancan kuma iddatul wafati. Da Hausa sai mu kira wannan idda, mu kira wancan takaba. To haila yana determining tsawon idda da mata za ta yi. Maimaita wannan? Haila yana determining tsawon idda da mata za ta yi. Idan mutum misali ya saki matarsa, eh? Ya saki matarsa a cikin tsarkin da bai shafe ta a ciki ba, za ta yi idda ko ba za ta yi ba? Iddan da za ta yi ɗin nan, idan tana haila ne za ta yi jini nawa? Jini uku. Haka ne? Idan kuma tana idda ne ba da jini ba, za ta yi wata nawa? Za ta yi wata 3. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru. Kaga kowa ya riga ya san wannan. To shikenan, yau idan kuma aka yi rashin sa'a ya sake ta a cikin haila, kaga ƙa'ida ya ce ya dawo da ita, ko? Idan ya dawo da ita, sai a jira ta gama wannan jinin, ta yi tsarki, haka ne? Sai ta kuma yi wani jinin, ta yi tsarki, kafin nan in ya ga dama ya sake ta, in ya ga dama ya zauna tare da ita. Wannan hukunci an riga an gane shi, haka ne ko? To madalla. Sai malai ce fa iza tallaqa ar-rajulu zawjatahu ba'da an massaha aw khala biha wajaba alaiha an ta'tadda bi salasati haidin. Idan mutum ya saki matansa ba'da an massaha, bayan da ya shiga ɗaki da ita, shine ya shafe ta, aw khala biha, ko ya keɓanta da ita, ma'ana ya shiga ɗaki kenan, ko ya shiga mota mai tinted glass, wajaba alaiha an ta'tadda bi salasi haidin kamila, ya zama wajibi ta yi idda ta hanyar ta yi haila jini uku cikakku, in kanat min zawatil haidi, idan dama wannan matar tana yin haila, wa in lam takun hamilan, ai wa lam takun hamilan, kuma ta zamo ba ta da ciki. Domin idan tana da ciki, menene ya iddanta? Shine ta haife cikinta. Jama'a muna tare kuwa? An saki mata tana da ciki, iddanta shine ta haife cikinta. Da zai ce na sake ki, ƙila damuwa ya sa ta koma ɗaki, can sai a ji kukan jariri, kaga an yi an gama kenan, ta saku kuma idda ya ƙare. Jama'a muna tare? Sai maganan in dai zai dawo da ita, sai sabon sadaki. A sabon sadakin ma ya shiga zirin manema in ta zaɓe shi. Yawwa. To idan kuma mata ba ta yin haila kuma ba ciki take da shi ba, kaman a ce tsohuwan da aka yanke mata tsammanin haila, ko yarinya ƙaraman da ba ta haila amma matarka ce. Saboda mutane su gane, idan ka zo ga 'yar yarinya ƙarama, ka ce, kai yarinyan kan nan fa ta mun kyau, sai ya ce ko kana ciki ne? Sai ce in za ka bani ai ina so. Ya ce to ai ba matsala na baka. Aure ya yiwu ko bai yiwu ba? Ko da yau aka haife ta, ko da yau aka haife ta, saboda ba wasa da wannan. Wasu ci ah yarinyar nan ta mun kyau, ka bani mana in ba ma ɗana. Ya ce ai na baka, ai mutuncinmu ya wuce haka. Ta zama matan ɗanka da kake so ka bashi.
Ai ka san kana da wannan ɗaɗin a zuciyanka ko? To wannan yarinya ta zamo matarsa. Jama'a muna ganewa? To shikenan, yanzu maganar mu, waye buɗe wannan ƙofar? Yana shigar mana da okay, an kawo ta? Jama'a muna fahimta? To yanzu muna magana akan wacce ba ta yin haila. Idan ba ta yin haila, sai a ce me yasa ba ta yin haila? Ba ta yin haila ne na ɗaya ko don rashin lafiya. Eh? Hailanta ya tsaya don rashin lafiya. To ana cikin haka sai mijinta ya sake ta. Mijinta ya sake ta, kuma dama ita tana haila ne, tana yin idda ne da haila. To amma yanzu ta shiga halin rashin lafiya, hailan ya tsaya. Yaushe ne za a gane cewa ta gama iddanta? Kun gane tambaya ta? Ba fiƙihu muke yi ba? I will like contribution. Zan so at tadahul ku dinga shigowa ciki. Saboda shi fiƙihu yana fi son brainstorming. Ka kawo fahimtanka don mu gane ka gane, don ka tabbatar da ka gane. Mata da take ƙarƙashin mijinta, yanzu sai ya sake ta. Ya sake ta nan dama a bisa asali ita tana yin idda ne da jini. Yanzu saboda wani rashin lafiya sai ya sa jinin ya tsaya. Kun ji kes na farko? Ko kuma a'a, ta haihu ne tana shayarwa. Tunda tana shayarwa sai jini ya tsaya. Eh? Yaushe za ta gama idda? Ko kuma a'a, kes na uku kenan. Ta je ta sa implant wanda mata suke sawa na wata 3 ne ko na menene, wata 6 ne ko na shekara. Tunda duka akwai na shekara 2 ma. Sanadiyan haka sai hailanta ya tsaya, kuma yanzu ga mijinta ya sake ta. To duka sai ka musu kuɗin goro. Duk matan da hailanta ya tsaya saboda wani dalili, to iddanta ba da ta shiga idda ba sai in wannan dalilin ya kau kuma ta yi jini 3 kafin ta fita. Kenan mu ɗauko da ɗaɗɗaya da ɗaɗɗaya. Duk matan da aka sake ta tana shayarwa, to jininta kuma ya ɗauke sakamakon shayarwa, to tana nan a iddan mijinta har sai ta gama shayarwa, ko da ko shekara 2 ne, ta yaye yaro, ta jira ta yi jini 3 kafin nan ta fita idda. Matan da iddanta ya ɗauke sakamakon rashin lafiya, za a jira sai jinya ya ɗauke, haila ya dawo, ta yi jini 3 kafin ta fita a ƙarƙashin iddan mijinta. Matan da ta je ta sa implant na shekara 2, sakamakon haka sai haila ya ɗauke, kuma ga mijinta ya sake ta. To ya ta je ta cire implant na farko kenan. Ta jira sai lokacin da jini ya dawo na biyu kenan, jinin kuma ta yi jini 3. Jama'a mun fahimci wannan? To me yasa muke warware wannan? Dalilin da yasa ake irin wannan maganar shine, wata matar za su samu matsala ne da mijinta. Eh?
Suka samu matsala da mijinta, kuma gashi da implant a jikinta, ko daidai lokacin ba ta da lafiya, hailanta ya ɗauke. Tana zaune a haka sai mijinta ya sake ta. Eh? Idan mijinta ya sake ta, can kuma sai shi wani dalili ya sa ya mutu. Ga sauran 'yan uwanta, ga mata a ɗabi'ansu suna jiran gado, ga ta kuma an sake ta. Eh? Tana ƙarƙashin jiran ta gama idda. Kaga kenan za ta nan tana zaune, tana zaune, sai bayan shekara kafin jini ya dawo. Muna tare kuwa? Da aka zo rabon gado, sai ta zo ta ce tana da cin gado. Me za ku ce mata? Da ku hana ta? Bara hana ta. Tunda shari'a bai hana ta ba. Kaga wannan in mata ba su san wannan ba, ana daru. Sai ta ce wannan ai ba ruwanta da shi, ba za ta mishi idda ba, saboda menene? Saboda ya sake ta ne tun wata kaza da ya wuce. Wa ya gaya miki? Tantaqilu min iddatil talaqi ila iddatil wafati. Abinda kawai musulunci ya ce, za ta yi juyi ne daga iddan shika da ake jira bai ƙare ba, ta koma iddan takaba. Jama'a, muna ganewa? To shine ma'anan karatunmu na cewa haila yana determining tsawon idda da ake yi. Jama'a, muna ganewa? Allah ta'ala ya datar da mu, Allah ya ƙara fahimtar da mu. To sai hukunci na tara a cikin hukunce-hukuncen da muke yi na haila. Hukunci na tara shine hukuncin bara'atul rahimi. To me ma'anan bara'atul rahimi? Kuɓutar da mahaifa. Kuɓutar da mahaifa. Mutum ne ya mutu, sai ya bar wata mata. Matan nan da ya bari za ta iya cin gadonsa, ɗanta ma zai iya cin gadonsa. Kuna ji? Ɗanta zai iya cin gadonsa. Muna tare? To yanzu matan nan da ɗanta zai iya cin gadonsa, tana da miji. Kun ji abin da na ce? Tana da miji. To mijin sai a ce, matan nan naka abinci ko tana da ciki ko ba ta da ciki? Eh? Saboda idan tana da ciki ya mutu, ba wai mijinta ya mutu ba fa, wannan mutumin ya mutu, kuma ya mutu ya bari matan tana da ciki, kuma mun ce matan ɗanta zai iya cin gadon wannan mutumin. To, so long as tana da ciki, to kaga kenan za a ƙirga cikinta a cikin magadan mutumin. Tunda ciki ai halitta ne mai rai. Allah ya sa muna ganewa. Shi yasa aka ce to domin bara'atul hamli, a tabbatar da tana da ciki ko ba ta da ciki, sai a ce ma mijinta ya dakata da saduwa da ita har sai ta yi haila. Idan ta yi haila, to mun gane ba ta da ciki. Muna ganewa? Daga lokacin da ta yi haila kuma, idan wani ciki ya zo daga baya, to ba shi da gadon wannan mutumin wanda ya rasu. Allah ya sa mun gane wannan karatun. Malai sai haka, ka fahimta?
Akwai matsala wanda
Ba a gane ba?
Ina hukuncin matan da suke da
Kafin mu je wannan, an dai gane wannan? Yawwa, to shine ma'anan in ba a gane ba a yi bayani. A fiƙihun musulunci ya jama'a, akwai abin da muke kira alhukumu bi bara'atir rahimi, hukuncin da yake da alaƙa da kuɓutar da mahaifa. To meye hukuncin da yake da alaƙa da kuɓutar da mahaifa? Ai abin da ake nufi bi khuluwihi min alhamli, a tabbatar da mahaifa na da ciki, na da ɗa a ciki ko ba ɗa a cikinsa. Wa hadha yahtaju ilaihi yuhtaju ilaihi, wannan ana buƙatan a san haka ne kullama ihtija ila al-hukmi bi bara'atil hamli, a duk lokacin da ake da buƙatan a san kubutan mahaifa da akwai ciki a ciki ko ba ciki a ciki. Walahu masaila, wannan yana da mas'aloli da yawa. Minha, daga ɗaya daga cikin wayannan matsaloli shine iza mata shakhsun, idan mutum ya mutu, an imra'atin, ya bar mata wacce wannan mata yarithuhu hamlaha, ɗanta yana da haƙƙin ya ci gadon wannan mutumin. Dama ba mutane ne suke cin gadon mutane ba? Eh? Sannan ai dalili ne zai sa ka ci gado, dalili ne zai sa ka bar cin gado. To yanzu mutum ya mutu, daga cikin masu cin gadonsa a shari'a akwai ɗan wance. To yanzu sai a duba wannan wancan tana da ciki ko ba ta da ciki. Idan tana da ciki, ai ciki mutum ne a raye. To wannan wanda ya mutu ɗin, muna tare? Ɗantan da ke cikin cikinta na da gadon. Kamar misali a ce, idan mutum mai gida ya mutu, daga cikin 'ya'yansa da ake ƙirgawa wanda suke gudu ne ko ake shayar da su, su ne kada ake ƙirgawa? Ina ce har da ciki. Ko ba haka ne ba? Da haka ciki ma ana ƙirga shi daga cikin gado ai. To idan mutum ya mutu, so long as ya bar matan da ɗanta zai iya cin gadonsa, therefore dole ne a duba a ga wannan matan tana da ciki ko ba ta da ciki. Idan tana da ciki, to shikenan tabbas ya zama za a jira a ware gadon wannan yaron a ajiye masa. Haka ne addininmu ko? To sai aka ce, saboda a tabbatar wannan matan tana da ciki ko ba ta da ciki, za a tambayi mijinta. Eh? Matanka tana da ciki ko ba ta da shi? Sai ya ce tana da ciki. Kaga an san cewa yaro na da gado. Ɗan da za a haifa kenan, za a bar masa gadonsa. Sai ya ce bai sani ba. Akwai yiwuwar kuma ya zama bai sani ba. To idan ya ce bai sani ba, sai a ce to banda saduwa da ita, za ka jira har muga za ta yi haila ko ba za ta yi haila ba. Kafin nan, a dai gane wannan. Da muka ce za ka jira ɗin nan, idan wata ya ƙare idan ta yi haila, to mun gane cewa wancan ya mutu ita ba ta da ciki. Idan ba ta yi haila ba, wata ya sake dawowa ba ta yi haila ba, wata ya sake dawowa ba ta yi haila ba, automatically ya zama me akwai ciki kenan. Kuna ganewa? To tunda akwai ciki ya zama wannan cikin yana da gado. Jama'a mun fahimci wannan kafin zo tambayoyi. Mun gane wannan point ɗin? Har malaman zamani suka ce to shin za a iya tabbatar da cikin da menene da abubuwa na bature? Ko ba za a iya tabbatar da cikin da abubuwa irin na bature ba? Kun gane wannan? To mu bar wannan. Ma ansa tambaya. Inda na? Ban ji ba. Wani miji? Mijin matan? Ayya. Ai wannan tambayan in ku gane.
Mr. A ya mutu. Mr. A ya mutu. By implication, wanda suke masu cin gadon Mr. A, eh? Akwai ɗan mata wance, ɗan mata wance, eh? Yana daga cikin wanda za su iya cin gadon wannan mutumin. Jama'a muna ganewa? To wannan matan kuma sai zamana tana da nata mijin. Eh? Wanda ba ta yi wani aure ba. Ba ta yi wani aure ba.
Abin da ya ɗaure mu kenan wannan. Ta yaya to za ta yi aure da ciki?
To ina son a yi da ɗanɗaya har mu gane.
Abinda ya rikitar da mutane shine aure ne yake sababta gado.
Eh.
Idan mutum ya auri mace, ko kuma akwai wani hanya kuma da mutum zai yi za ka iya gadan mace za ta gaji namiji ba tare da aure ba?
Eh. Yawwa, ai da kace aure ne yake sababta gado. Aure ɗaya ne kaɗai daga cikin dalilan da yake sa a ci gado. Aure ɗaya ne kaɗai, dalilan ai suna da yawa. Yanzu misali, idan ka gaji ɗanka, eh? Don ka aure shi ne? Idan ‘yarka ta gaje ka, don ta aure ka ne? A'a. Don haka aure ɗaya ne kaɗai daga cikin dalilan da yake sa mutum ya ci gado. Mutane ne daban-daban, wannan sanadiyan kaza, wannan sanadiyan kaza, har ma wani sanadiyan ka ‘yanta shi ne, shi kuma ya mutu ba shi da uwa ba shi da uba. Kaga ashe kenan dalilin da yake sa a ci gado suna da yawa. Illa iyaka a ce mutane ne ke cin gadon wanda ya mutu. To wannan zai ci gado ne sanadiyan mace ce ka aure ta, kaga aure kenan. Wannan zai ci gado ne sanadiyan ɗanka ne shi, ka haife shi, kaga haihuwa ne ya sa ya yi mai ya ci gado. Wannan zai ci gado ne sanadiyan ‘yanci, da bawanka ne, maulan ni'ima, bawa ne sai ka ‘yanta shi. Ina ba na ganewa. Wannan zai ci gado sanadiyan kaza ne, wannan zai ci gado sanadiyan kaza ne, wannan zai ci gado sanadiyan babu wane ne ya sa shi ya zo. Misali kaka zai ci gado ne saboda bawa ba uba. Misali jika zai ci gado ne saboda ba ɗa. Ina ba na ganewa. Good. To shikenan, yanzu ga ‘yarka ita kaɗai kake da ita misali. Haka ne? Za ta ci gadon ko ba za ta ci ba? Idan babu ita, in akwai ɗanta, zai ci gado ko ba zai ci ba? Good. To yanzu sai mutum ya mutu. Da mutum ya mutun nan sai ya bar ‘yarsa guda ɗaya. ‘Yarsan nan za ta ci gado ko ba za ta ci ba? Idan ba ‘yar, ‘yarta ko ɗanta, wato jikan shi kenan, zai ci gado ko ba zai ci ba? Zai ci? Good. To shikenan, yanzu da ya mutu, sai ya zamana yana da ɗa, a jikan nan tasa tana da ciki. An tabbatar tana da ciki. Kafin a raba gado, sai ita ta mutu. Kuna gane abin da yake nufi? Yawwa, da yake aka kawo misali ko? To kaga Allah, Allah. So, a ya gane ko? Time ya tafi? To ya jama'a, mu ɗan saurara. Daga cikin hukunce-hukunce mun faɗi hukunci na tara wanda yake da alaƙa da haida. Sai alhukumul ashir Na 10 wanda za mu tsaya a kai wanda yake da alaƙa da haid shine fa yajibu alal haidi iza tahurat, ya wajaba akan mai haila idan ta yi tsarki an tagtasila, ta yi wanka, bita tsihiri jami'il badani, ta wanke dukkanin jikinta, liƙaulin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ko ya gaya wa Fatima binti Abi Hubaishin, Fatimatu binti Abi Hubaish, fa'iza aqbadatil haidatu, idan hailanki ya zo, fada'is salata, ki bar yin sallah, wa iza adbarat, idan kuma hailanki ya tafi, fagsili wa salli, ki yi wanka ki yi sallah. Eh? Kenan wannan hukuncin haila a nan, tunda mun gama da magana akan sallah, yanzu muna magana akan wanka ko? Kenan idan haila ya ƙare, hukuncin Allah shine a gaggauta yin me? Yin wanka. Ɗaya ne daga cikin hukunce-hukuncen da ke da alaƙa da haila. A ƙarƙashin wannan sai muka ce, idan haila ya ɗauke a cikin lokaci bai fita ba, abin da ya zama wajibi shine mata ta gaggauta yin me? Yin wanka. Kada ta yi jinkiri, saboda idan lokacin sallah ya fita, ba ta riga ta yi wanka ba, yin wannan sallan yana kanta ko baya kanta? Yana kanta. Saboda me? Saboda hailanta ya ƙare, lokacin sallah kuma bai riga ya fita ba. Kuma kar a manta, zama cikin janaba buɗe ƙofa ne wa masu sihiri, wa al'ainu, wa alhasadu, duk su kama mutum. Therefore, abinda zai rufe wannan ƙofa ɗin shine duk lokacin da ka samu kanka a cikin rashin tsarki, ka yi gaggawa zuwa yin tsarki domin ka toshe wannan ƙofa ɗin. Allah ta'ala ya datar da mu, ana kuma gwada mun lokaci yayi. Sannan ƙarshen hukunce-hukuncen da muka ce za mu tattauna a kai ya ƙare. Insha Allah a darasinmu na gaba za mu tashi akan al-istihadatu wa ahkamuha. Istihala, jinin ciwo ko jinin da mutum ya jangwabo wa kansa, musamman mata waɗanda suke shan ƙwayoyi ko suke yin allura su ga jini barkate ko kaza ko kaza, shine wanda darasin da za mu tashi a kai. Wa ala hadzal qadri kifaya, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na'am.